Bana ji ga dukkan wani da yake biyan lamarin siyasa a wannan duniyar zai iya kawo siyasa irin ta Najeriya. Siyasar da take cike da abubuwa masu ban mamaki na ƙage, yarfe, cin mutunci, haka zalika barazana ga rayuwar ɗan adam. Ɗaukar kwangilar 'yan daba su fasa taro su sace akwatin zaɓe da sauran batutuwa da suka haɗa da yaudara da zamba cikin aminci game da siyar da ƙuri'u da siyar da amincin talakawa da suka zaɓi wani shugaba ta hanyar raba kan ƙuri'un talakawa sakamakon caccanja jam'iyya daga wannan zuwa wancan don wani ɗan siyasa ya ci zaɓe. Da suka hada da batun Dadiyata, wanda tun daga rubutu a kafafen sadarwa na zamani akan wani ɗan siyasa aka neme shi aka rasa, har zuwa yanzu ba a san halin da yake ciki ba. Sai dai a yanzu batun cewa an kashe shi ya taso. Shin menene hakikanin zargin da ake na cewa wasu 'yan sanda guda biyu suke da alhakin kashe shi, kamar da Musa Kamarawa kirarin hakan? Menene gaskiya wannan lamari? Shin mutuncin Alasan Ado Doguwa? Duk waɗannan abubuwa ne da aka samu ana tattauna kansu 'yan kwanakin nan game da siyasar Najeriya. Mu kalli waɗannan takaitattun bidiyon guda uku.
Matana ne aladu. Soja Salisu ka ce matana aladu, wanda wannan ko kotu na kai za a ɗauki mataki. Ni kuma ma in ba don munafunci ba irin na tsohon soja, me ya kai idan soja kan matana, yan kyawawan matana, me ya kai idansa har ya gane ma kubul kubul ne suke? Kaga wannan rashin adalci ne. Amma duk wannan abin da ya faɗa aka
Zan yi magana akan political analysis. Don Allah, wanda baya da alaka da siyasa ko baya zaunawa yana nazari akan matsalar ƙasa, don Allah ba da shi nake ba. Ko da ya ji maganganu sun zama wani abu mai nauyi a wajensa, da Allah ya haƙuri ya shiru ya bar masana su tanka mini. Idan muka duba yanayin ƙasar nan, muka duba siyasar mu ta 2027, bari ɗauki presidential election wanda za a yi shi a watan ɗayan Allah ya kai mu. Da fatin adawa ko fatutuka na adawa da kuma fati mai ci na APC. Lokacin da aka ce NDC, ADC afwan, ta tattaro dattawan arewa, gogaggun 'yan siyasa kamar Malam Nasiru El Rufa'i, irin Alhaji Atiku Abubakar, irin Dr. Rabi'u Kwankwaso, da ɗaya daga cikin wanda ya fi shahara a harkar abin nan na siyasa ɓangaren kudu shine Peter Obi. Waɗannan huɗu da aka yi maganar suna ADC. Da a ce waɗannan bayan Allah sun ci gaba da maintaining ADC, sun haɗa kai, sun samar wa kansu matsaya, wani shugaban ƙasa, wani vice, suka tafi a haka, to ina mai tabbatar muku da cewa za su iya kawo ƙasar, za su iya ci ba ma. Kuma tabbas gwamnatin tarayya, gwamnati mai ci yanzu, ta san hakan barazana ne a gare ta na sosai sosai. Amma da aka tashi sai aka gwara kansu, ko su yasu suka gwaru saboda kwaɗayin shugabanci, suka kasa samar wa kansu matsaya guda ɗaya. Amma muka yi gumda bakin mu, mu talakawa, muka kasa buɗe idon mu mu ga me ake yi. Na farko, gwamnati ta fara abun da ta fara tsakanin shari'a da Malam Nasiru El Rufai, kaga yayi gefe shi kan tukunna, bai ma san me yake ciki ba. Haka za a yi ta rudu, a yi ta tafiyar da abu. Shi kuma Dr. Rabi'u Kwankwaso da Peter Obi sai suka dare suka tafi wani party, sai aka bar Atiku shi kuma a abin nan. So wannan ba fa sai an gaya wa talakan Najeriya cewa automatic an ma'ana an rusa maganan adawa babu ita ba, sai an tsaya ma talaka bayani ba. Daga faruwan wannan abun zaka gane cewa an shirya, gwamnati mai ci an shirya ne ta tafi ne ta ƙarasa shekara 4 da ya rage mata. This is political analysis, my friend. Ba wani abu, kar ka tsaya bata maga bakinka. Yawa, wannan alama ne yake nuna maka gwamnati mai ci kawai ta tafi. An bar talaka da hayaniya, an bar talaka da ihu, an bar talaka da shirme. Dukkan wani dama, in kana jin dama da ake magana, to an riga an bata. Yasa ina mamakin ga yanzu duk malami ya zo yana bayyana ra'ayinsa na siyasa, a zo a hau kansa ana ta zage-zage. Bari mu buga misali da Mai Barota. Mai malam Mai Barota da yake Kaduna, ɗan ƙasa ne kamar kowa. Kuma na yi imani da Allah, duk masu zagin Malam Mai Barota yanzu da za su samu daman da ya samu, na rantse da Allah ba za su iya shiru ba. Dama ne ya samu. Kuma siyasa wani abu ne da ake gina ta a duniya, kuma ribanta a duniya ake samu. Yaya kai baka samu irin daman shi ba kuma ka zo kana surutu? Dama ne ya samu. Ka san kalan yadda yake rayuwa, ka san yadda yake fama da harkokinsa na da'awan shi, ka san wani irin fama yake ciki, ka san wani irin tallafi ya samu, ko wani irin Abin agreement aka yi da shi na za a tallafa da wanda yake kai da al'ummansa, baka san cinsa ba, baka san shansa ba. To ko malami ya fito ya yi tallan gwamnati ko bai yi ba, ga waɗanda in za mu zarga su ne farko wanda suka cuci arewa, su zo su haɗa kai, sun ƙi, sun zo sun dare, sun raba kansu. Su dawo su haɗu a fati guda a samar da ma'ana guda, an ƙi a samar da ma'ana guda, an dare, an baiwa gwamnati dama. Yanzu kawai wani gaba ne da kowa ya ta hauragiyarsa kawai, amma duk wanda ya nazarci harkan siyasa ya kalli wannan lamari ya riga san kawai an baiwa gwamnati daman tazarci. Shine gaskiyar magana.
Abin da ke tafi da ni, ina son in yi magana ne akan Hussaini Gimba da Hassan Gimba, wanda Musa Kamarawa ya furta cewar a gabansa Hussaini Gimba ya kashe ɗan gwagwarmaya Dadiyata. A hukumar STS da ke birnin tarayya Abuja, Hussaini Gimba yana da bindigogi sama da 600 da ya amso a hannun 'yan ta'adda. Hassan Gimba yana da bindigogi sama da 500 da ya amso a hannun 'yan ta'adda. A cikin bindigogin akwai AK, akwai GFMG, akwai magazine, akwai double barrel, akwai G3, akwai AK Duna fiye da 10. Ya dace a ce a yanzu haka bindigogin an ba su su riga amfani da shi, ba a ba su ba. Kuma duk da wannan bajintan da suka yi, babu wani promotion da aka ba su a hukumance. Musa Kamarawa da ya ce Hussaini Gimba shine ya kashe Dadiyata a gabansa, Dadiyata ya ɓace ne a 2019, shi kuma Musa Kamarawa, Hassan Gimba sun kama shi ne a 2021. Akwai 2 years interval. Musa Kamarawa wannan akwai zargi mai ƙarfi a kansa na ta'addanci, tunda da kansa ma ya faɗa cewar akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da Bello Turji. Hassan Gimba su suka kama shi, suka kai shi kotu, a kotu aka sake shi. A yanzu haka Musa Kamarawa wasu wanted a ƙasar mu Najeriya. Abin da nake so 'yan Najeriya su gane shine, kar mu bari mu al'ummar Arewa, tunda mu ne matsalar tsaro ya shafa, a ce duk wani zakaran ɗan sanda da zai muna bajinta, a ce za a yi kumbiya kumbiya, a ce a adana shi kamar yadda aka aje aka adana Abba Kyari. So to ina son al'ummar Najeriya su yi watsi da dukkanin abin da Musa Kamarawa yake faɗa, ba don komai ba. Musa Kamarawa ya riga ya lashe takobin, matuƙar su Hassan Gimba da Hussaini Gimba ba su bar shi ba, sai ya kawo ƙarshen aikinsu na 'yan sanda a ƙasar mu Najeriya.
To ya amma baka ganin cewa idan dai maganar da ya faɗa babu ƙanshin gaskiya a cikinta, zai sa har shugaban 'yan sanda ya kafa kwamiti domin bincikar shi wannan kalamai da yi? Sannan kuma ka yi magana cewa an ɗaure shi a shekarar 2021, shi kuma Dadiyata ya ɓata a shekarar 2019. Baka ganin cewa misali ba sai yana ɗaure za a iya yin wani abu a gabansa da zai iya gani har ya ɗorar da bayanin akai ba?
Eh, ai shi shugaban 'yan sandan Najeriya IGP abin da ya yi shine daidai a matsayin shi na shugaban 'yan sanda a ƙasar mu Najeriya, ya sa kwamiti a je a yi bincike, tunda korafi ne aka yi a cikin ma'aikatarsa. Abin da shugaban 'yan sanda ya yi wannan shine daidai. Abin da nake so al'umma su gane cewar shine Dadiyata ya ɓace ne a 2019, shi kuma Musa Kamarawa sun kama shi ne a 2020, a 2021. Kun ga kenan akwai shekara 2 tsakanin ɓacewar Musa Kamarawa da kama Dadiyata. Shin 'yan sanda za su iya ajiye mutum a sel ne har tsawon shekara 2? Ai ba zai yiwu ba. Abin da nake so mutane su gane cewar shine Musa Kamarawa halitta ne da ke da alaƙa da manyan 'yan ta'adda a ƙasar mu Najeriya, wanda shine ya faɗa da kansa, da bakinsa shi ya fito ya faɗa ma al'umma, ya kuma yi masa barazanar cewar idan ba su bar bibiyansa ba, zai yi sanadiyan da za su rasa aikinsu na 'yan sanda a Najeriya. Ya faɗi wannan, akwai audio yana nan a social media suna yawo, duk wanda ke so zan iya tura masa ya saurara. Ai a kwanakin baya Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya fito ya yi maganar ɓacewar Dadiyata, ya ce a tuhumi tsohon gwamnan Kaduna Abdullahi Umar Ganduje. Me yasa al'umma ba su yi ca akan wannan lokacin ba? Wannan abin da ake yi bita da kulli ne, duk wani matsala na tsaro a arewacin Najeriya ne. Yau a Najeriya babu jami'in da ya ba da rayuwarsa ganin zaman lafiya kamar DCP Abba Kyari. Ina yake? Yana gidan yari. Hassan Gimba da Hussaini Gimba su ne saƙon nashi, wanda su ma suka sadaukar da rayuwarsu don ganin cewar ƙasar mu ta zauna lafiya. Ga su su ma ɗauko wani kumbuya kumbuya ana son su ma ja adana su. Da wannan ne nake ƙara kira ga al'ummar Najeriya da wayar da al'ummar Najeriya kai, Musa Kamarawa yana ina ne yanzu haka?
Ya fito fili, ya zo ya ba da shaidar ga yadda aka yi suka kashe shi. A yanzu haka fa Musa Kamarawa babu wanda ya san inda yake, ya gudu bai ma ƙasar ma gaba ɗaya. A midiya kurin yake wurgowa, al'umman arewa suna ta yi ta abun. Saboda Allah, sai ka ce ba a yi karatu ba.
Tunda ka yi wannan magana, baka ganin cewa ba za ku jira ku ga sakamakon da shi kwamitin da shugaban 'yan sanda ya kafa zai fitar ba, domin ganin ya bayyana gaskiyar abin da ya faru? Sannan kuma menene sakonka na ƙarshe?
Dole za mu jira mu ga ƙarshen binciken da aka yi wanda shi IGP, shugaban 'yan sandan Najeriya, ya sanya. Amma ni dai abin da nake so al'umman Najeriya su gane cewar shine Hassan Gimba, Hussaini Gimba, burinsu ta'addanci ya zo ƙarshe a Najeriya. Musa Kamarawa ya shaida ma al'ummar duniya cewar yana da kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Bello Turji, ya kuma tabbatar ma da Hassan Gimba da Hussaini Gimba in ba su fita a hanyarsa ba zai zamanto silan kuɓewar yunifansu a Najeriya. Da wannan nake kira ga dukkanin wani mai ruwa da tsaki da ya shafi harkar tsaro a ƙasar mu Najeriya, a watsar da wannan lamari ba don komai ba saboda sharrace. A cikin maganarsa ai ya faɗa ya riga ya gama da Bello Matawalle a baya, ya masa gazafi, yanzu kuma zai gama da su Hassan Gimba. Wannan shine nake so al'ummar Najeriya su gane wane ne Musa Kamarawa, su kuma gane wane ne Hassan da Hussaini Gimba.